Soyayya da al'ummar Najeriya suka yi wa tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari wajen ci da buguzun kamar yadda wasu Ce da shiga rigarsa ta alfarma ta wannan soyayya inda suka samu damammaki.
suka yi ma da shiga rigarsa. Da yawa kuwa.
Kuma wasu an ji daɗi, wasu kuma
ba ta yi musu yadda suke so ba.
Ba ta yi wa kasancewar tasu a irin waɗannan gurare ba ta yi wa al'umma yadda suke so ba ko yadda suka tsammata ba. Kasan lakabin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar shine kasancewarsa mai gaskiya.
Har ya mutu kuma mai gaskiya ne.
Yauwa.
Kwarai da gaske.
To kuma da yawa daga cikin mutane na ganin cewar kamar shi shi kaɗai ya zo da gaskiyarsa, tsohon shugaban ƙasar marigayi ya yi gaskiyarsa a cikin tafiya, sauran 'yan tawaga kuma
Ya tafi da gaskiyarsa. sai a hankali.
Da alama alwalarsu da lamba.
A ƙwarai da gaske.
To kuma yaya za a yi tafiyar wannan sabon zubin siyasa na shekarar 2023 wanda Da 27, afuwa fararen.
Da uku. An yi afuwa da ran.
Yaya za a yi lalan wannan zubin siyasar idan Allah ya kai mu 2027? Shin kowa san ɗin takalminsa ne zai kada shi, ko kuwa akwai kuma wani da zai kuma yunƙurowa, Allah zai bujiro da shi, wani mahadin siyasa misali, da za a ce shi ma za a tafi da shi a ci da buguzun a tafiyar tasa?
To gaskiyar magana, shi Bahaushe ya ce ba rabo da gwani ba Kafin a mai da kamarsa.
mai da kamarsa.
Kamar yadda kika faɗa a gabatarwarki, lokacin guguwar siyasa ta yayin da aka yi wa marigayi shugaba Muhammadu Buhari, kowa a wancan lokaci so ma yake marigayin ya dafa kafaɗarsa a cikin taro.
Ayya.
Idan ya dafa kafaɗarka kuma a yi sa'a bayan dafa kafaɗar ya kama hannunka ya ɗaga lokacin da ake kamfen, yana yin haka, to kai a gurin ka wannan rana kakar ta yanke saƙa. Duba da ɗaukaka da muhibba da soyayya da al'umma suka nuna masa. Kuma ni na kalli siyasar da aka yi tun daga jamhuriya ta huɗu farkonta, shekara ta 1999 zuwa lokacin da Allah ya karɓi ran shugaba Muhammadu Buhari, ko daidai lokacin da Allah ya sa ya gama tenures ɗinsa, zamunansa guda biyu da aka yi, da wa'adin shi na farko da wa'adin shi na biyu, wanda suka hada shekaru huɗu har sau biyu, shekaru 8 kenan. Ban taɓa ganin ɗan siyasa a contemporary African history, a tarihin Afirka na baya bayan nan ko a zamanance, a wannan jamhuriya ta huɗu musamman, wanda yake da farin jinin baba, ba a yi ba.
a wannan jamhuriya ta huɗu musamman,
Ko Nelson Mandela da irin gwagwarmayar da ya a South Africa bai farin jinin da Buhari ba. Abin da ya sa suka bambanta da Mandela da Buhari, idan kika dubi tsarin siyasar Najeriya a cikin ƙasashe na Afirka yau, ta ɗora akan wani abu da yake da alaka da jari hujja, jarinka hujjarka, kwabanka ƙuri'arka, kuɗinka mukaminka.
Iya kuɗinka iya shagalinka.
Iya kuɗinka iya shagalinka. Kuma kowa ya sani yau duk wanda ya ce zai tsunduma a cikin siyasar Najeriya a zamanance, a ji abin da ya faru a jamhuriya ta farko da jamhuriya ta biyu, ko mu mun kwata mun kamanta, wanda duk ya dubi siyasar da aka yi lokacin sa Azikiwe, lokacin sa Nnamdi Azikiwe din, lokacin su Chief Obafemi Awolowo, lokacin su Premier jihar Arewa, a lokacin da aka yi jamhuriya ta farko, lokacin NCNC, lokacin NPC, lokacin NEPU, lokacin su Action Group, a wancan jamhuriya ta farko kuɗi bai yi tasiri ba, aƙida ce ta yi tasiri, saboda siyasa ce ta aƙida sallah, kuma aka yi siyasa ba daga gaba ba. Kuma kowane ɓangare da duk wani ɓangare na Najeriya da ɗan siyasa ya fito a jamhuriya ta farko, ba ga inda kuɗi suke yawo a cikin jama'a ba. Kowa so yake a ce aƙidarsa ta kai, kuma babu wani abu da yake da alaka da tirsasa. Wanda duk ka ji an ɗaure a lokacin, to wanda ya kafa ne akan aƙidarsa, ba don magana kuɗi ba. Babu batun kuɗi a lokacin su premier jihar Arewa. Aka ɗan kwatanta jamhuriya ta biyu, lokacin su NPN da GNPP da UPN da sauransu, lokacin su Alhaji Usman Aliyu Shagari, nan ma kuɗi ba su yawo a cikin jama'a ba kaman yadda ake gani a yanzu. To daga lokacin ita kuma jamhuriya ta uku ba ta yi gajeren wa'adi ce, amma in ka dubi tsabagen inda ake nuna jari hujja da in baka da kuɗi gudun ba naka ba ne ba, babu kaman jamhuriya ta huɗu yadda ake ciki a yanzu. Amma kuma abin da ya ba duniya mamaki, Buhari ya shigo lokaci guda Allah ya ci bujiro da goyon baya, Allah ya bashi 'yan Najeriya.
Ba magana kuɗi, don baya da kuɗin da zai sai ƙuri'an mutane, babu kwata-kwata. Da kuɗi ne suke sayan ƙuri'ar mutane, da Buhari bai shugaban Najeriya ba a ƙarƙashin gwamnatin mulkin farar hula. 'Yan Najeriya suka bujiro mai kwabo da ɗari, masu aiko katin waya a kan kare, babu yaro, babu mai matsakaicin shekaru, babu tsofaffi. Na tuna wata tsohuwa da aka yi a jihar Kebbi, ta kusa shekaru 100 a duniya, Allah bai rufe mata bakin magana ba. Ta ce a ɗauko asusu na irin asusu namu na gargajiya, asusu na ƙasa. Ta ce a fasa kuɗin a ba Muhammadu Buhari. Ba ma kajin saboda haƙoran babu, tafiya ta yi tafiya, an cinye ƙuruciya, an zo mataki na duniya ta kasance an koma kamar yadda aka zo. Aka waye gari Agogo ya juya, DJ.
Agogo ya juya.
Amma ta haka ta samu damar magana, ta ce ita kuɗinta a fasa asusun a ba Buhari. Girman kusan ɗaukakar da ya samu, ba a taɓa samun ɗan siyasa kamar yadda na faɗa a contemporary African democracy, na demokradiyya Afirka, wanda ya kai Muhammadu Buhari. Kuma kowa a lokacin so yake a danganta shi da Buhari. Kowa in ya je taro sai ya ce sakamakon sai a shiga jam'iyya ta Muhammadu Buhari. Allah Allah kake a je taro ya ɗaga hannunka. To yau, DJ, ba shugaba Muhammadu Buhari. To kin ga a nan gurin, tunda abubuwa sun canja, sabata juyatan ta kai wani yanayi. A kamar da kika faɗa, ai wannan wani abu ne wanda nake ganin cewa yau kuma ina wanda za ku jingina da shi? Ba mu san gaibu ba, ba mu san mahadi ɗin da zai bayyana ba a yanzu, amma yanzu ni ban ga mahadin da za ka jingina da shi ba ka irin wannan cin arzikin na shiga riga ka kai labari a siyasance. Kuma ya zo daidai lokacin da 'yan Najeriya suke neman ceto, ya zai daidai lokacin da kowa ƙoƙari yake ya ga cewa wane ne zai kai shi ga tudun mun tsira. Babu wani mutum ɗaya tilo yanzu da ni na sani, inda akwai ɗin ma ni ban ce babu ba, amma ni ban san shi ba, wanda yau za a jingina da rigarsa irin yadda aka jingina aka shiga rigar Buhari ta arziki aka kai labari. To yanzu kowa tasa tafi shi.
To kenan tunda an zo wannan gabar, kenan yana da kyau 'yan Najeriya su kalli wannan a matsayin wata dama kenan na cewar su kwalkwale ganinsu da jinsu don yin awo daidai da buƙatar da suke fatan sanyawa a gaba a kan shugabanni ko waɗanda suke fatan cewar su ja musu ragama akan madafin iko.
ma'aunin Eh, gaskiya ne, don abin da ya kamata a yi shi hisabi kowa da ranar da ake yi masa. Kuma ita alkiyama ɗan siyasa duk bayan shekaru 4 ake tashinta, ba waccan da muke jira ɗin ba, kowa wanda yake jin tsoro a ta siyasa, political day of political resurrection kenan, alkiyama ɗan siyasa daidai lokacin da shekaru 4 suka ƙare yake neman komawa a filin daga. Ai tun yanzu alamun tashin natan ya fara nuna da alamomin nata. Ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyamar siyasar da nake magana a yanzu shine har an fara tunani kowa ruguguwa yake, kowa kai goro yake na kai mari.
Kowa sun takalminsa shi zai kada shi kenan.
santsan takalminsa Sai ka da shi. Maganan mass defection ɗin nan da muka sha magana.
Sauyin sheka.
Sauyin sheka da ake, wanda ake yin sa kamar fitar farin 'Yan hagun su komo dama, 'yan dama su Eh, wani yana neman tsakiya, wani soki ya tsaya a tozala a rafin dan siyasa, shi ba ga hagun din ba, shi ba ga daman ba.
'Yan hagun su komo dama. 'Yan dama su koma hagu. Inda dai ta yi ruwa nan ike sha.
Inda ta yi ruwa nan yake sha. To kin ga tun yanzu ma alamomin ne suka nuna. Amma me yasa in ka san kayi wa al'umma abin da ya kamata ka yi musu, in ka san ka cika alƙawuran da kai wa mutane lokacin da kake kamfen, in ka yadda da kanka in cewa a zo a tafi wurin hisabin awon siyasar a auna ta, ni gani nake baka da wani fargaba. Amma an kika ga mutum yana yi ya gudu nan ya gewaya nan, a riko cuna rigarsa ya kubce ya ƙwace ya shiga can ya faɗi can, ai na ganin akwai lama a cikin alwalarsa. Ka tsaya mana, idan kai mai gaskiyar ne, ka yadda da gaskiyar kan su mutane su zama su ne soja alƙalan kansu, kuma tarihi ya maka hukunci. To amma abubuwan da suke faruwa yanzu, idan kika riƙa gudun ya da kanan wani ne. Kuma wani ya tambaye ne ce wai shin ya kake fahimtar irin wannan sauyin shekar da ake ana yi ne don mutane ko masu yin suna yi ne don kansu? Na ce ni ban ga wata alama da ake yi don mutane ba, kowa makoma yake nema. Har ma nake bashi misali, nake cewa wai zaɓen nan da ake magana na shekara ta 2027, wai sauran wata nawa ne?
Shekara 2.
Shekara 2. Na ce kuma wannan gwamnatin da take kai shekarar ta nawa akan mulki a yanzu?
2.
Ya ce shekara 2. Na ce to menene na zumuɗin abin da bai zo ba, an ci rabin tafiya har a riƙa hango abinci?
Ina dalilin rige-rige?
Ina dalilin rige-rige? Ani ban gani ba, DJ.
To saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda yake da su al'ummar Najeriya waɗanda suke jefa ƙuri'a za su yi wa waɗannan masu rigirgen gudun ya da kanan wani kallo na tsanaki. Tuni yana ganin ba sa buƙatar boka ya gaya masa wani irin mutane ne su. Saboda haka kowa ka kalle shi da halin shi, kowa ka kalle shi da irin alkawarin da ya wa jama'a. Kuma ni dama na sani, kullum nakan sha faɗa na ce an wayi gari akwai ranar da za ta zo, ranar da ya za ta gidan kanwa. Akwai ranar da kai da kake ganin yau kai ne ka cewa ɗan siyasa na baka dama, na baka mandate, na baka ƙuri'ata, ya baka cika min alƙawarin da kai ba. Abubuwan da suke damun mu shine abin da yake faɗan mun daga badiji, tunda mun gina akan siyasar wanda yake da kwandala shi yake da ƙuri'a. Lokaci
mai bamu shine namu, mara bamu shi oho. Wannan daga ɓangaren su 'yan dangwale kenan.
Daga ɓangaren su 'yan dangwale.
Aƙidar 'yan dangwale.
Aƙidar 'yan dangwale.
Ta mai bamu shine namu, mara bamu ko oho.
To wannan aƙidar 'yan dangwalen ai ita ce take ƙarfafa zuciyoyin su waɗanda suke neman ƙuri'un mutane.
To na ji.
Saboda in kika riga kika duba za ki.
Amma ta yaya?
Na'am?
Ta yaya take ƙarfafa su?
Eh, saboda suna mutum yana ganin cewa in dai ina da kwabon bayarwa to ina da ƙuri'a da zan samu. Amma inda mutum zai kalli cewa halina da abin da na yi wa al'umma da alƙawuran da na ɗauka na cika ban cika ba, shi 'yan dangwalen za su kalla. Da shi suke kalla ai da abin ba haka yake ba. Amma tunda kwabanka ake kallo, kwabanka ake sha'awa, to sai yadda Allah yi. To amma dai wannan wani abu ne wanda yake da bala tare ga mai shiga rijiya. Su al'umma su ya kamata su kalli kansu, ba wanda zai iya kawo musu ɗauki sai sun yi amfani da tsarin mulki da irin damar da ya ba mai jefa ƙuri'a. In ka sare yadda yancin, to kuma za ka samu kanka a cikin wani ramin da baka hitowa.
Ka yi wata magana a wata gaba da kake cewa kusan soja malamin kansa. Idan wanda yake da dama ya yi amfani da damarsa yadda ta dace wajen yin aikin da ya dace, misali ga su 'yan siyasa kenan kake nufi, damarmakin da suke da su na hidimtawa al'umma, na wahaltawa al'umma akan abin da suka yi rantsuwa cewar za su yi, in sun yi menene na rigirgi, to shi dan Najeriya talaka mai katin zaɓe ya za a yi mayyaze tsakanin aya da tsakuwa, tsakanin mai aiki da mara aiki wanda shi kawai ci da buguzin ije ike yi, ɗumama kujera ike yi, a koma wacce dama ce isamu, ya za a yi mayyaze kansa?
haka A yadda zai gane abu ne mai sauƙi. Wane da yake wakiltar mu a mazaɓa kaza, wane da ya zame mana gwamna a jihar mu ta kaza, wane da ya zame mana shugaban ƙasa a ƙasar mu, kowanne na tabbata kuna da irin bayanan irin alƙawuran da ya muku. Idan wakilin ku ne a mazaɓa, dan majalisar wakilan ku ne, sanatan ku ne a gundumar ku, wanda irin alƙawari ya mana lokacin da yake neman, yake wato campaign, sanda yake yaƙin neman zaɓe, ya kai ga gacin ya cika alƙawarin da ya yi mana wanda za mu kalle shi a matsayin hujja da za su samu sake bashi wata dama? Bai kai ɗin ba. In bai kai ba, muna da zaɓi, kuna da zaɓi. Zaɓin ku shine ƙuri'ar ku, 'yancin ku. In dai ba ya muku abin da ake so ba, kuma ku yi masa abin da baya so din.
Me baya so?
Abin da baya so, yau a wayi gari a faɗa a rumfar zaɓe cewa wani da yake neman komawa zagaye na biyu wani ya zo ya kwaɗa ka da ƙasa. Shine abin da baka so. Ai babu abin da ɗan siyasa ya ƙi a duniya irin ya faɗi zaɓe, babu. Duk da dai kin san mutane guda uku na sha faɗa a cikin wannan shiri ba sa karɓar kaddara a lokacin da suka samu kansa a cikin wani wajibi.
Suwaye?
Na farko, shi ma ɗan siyasa baya karɓar kaddara. Duk abin da aka yi sai ya ce ba dan an yi kaza ba.
Sai ya kalubalanci.
Sai ya kalubalanci wannan al'amari. Sannan kuma dan bal mai kallon bal shi ma baya karɓar kaddara. Lokacin da club ɗinsa yana dan an ci su wasa, sai ya ce ai wannan linesman ɗin yadda yayi kaza, ko referee ɗin ne, ko wane ne baya so, ko kuma shi striker ɗin na ɓangaren da nake abun nan ga abun da ga ko referee ɗin yayi fasha, kamar yadda masu ƙwallon ƙwallo suke faɗa.
kara su wasa,
To kin san idan kika duba za ki ga mutum na uku kuma shine ɗalibi. Duk abin da aka yi, ai dama lecturer ba ƙauna ta yake ba, kullum idan muka shigo tiyata kallon banzan da yake mun, na san cewa akwai mugun tanadin da ya mun. To ba dai za ka rasa abin da za ka faɗa ba. To amma ya ake so a gujewa haka? A gujewa haka, ka tabbatar da kana good conscience, kana da good conscience, kana da wani abu a cikin tsarkakar abin da kai imani da yaƙinin da kai a zuciyarka, kai dai kai yadda aka ce kai. To amma irin abubuwan da suke faruwa da yawa, waɗanda suka dogara da bada kuɗi, ai zamani ne yaso. Kin san da lokacin da aka yi jamhuriya ta ɗaya, aka yi jamhuriya ta biyu, Ai idan kika dubi rayuwar 'yan Najeriya, ba ta kai halin hau'ila inda aka saka yunwa da fatara a zuciyar mutane ba. Amma yanzu idan kika duba a siyasar da ake ciki yanzu, ai talauci yana aiki. An talauta zuciyoyin mutane, ba su da zaɓi sai sun yi sha'awar wannan kuɗin da bai taka kara karya ba. Yanzu ba magana muke cewa saura shekara 2 a tafi rumfar zaɓe ba? To daga lokacin da aka kaɗa kugen zuwa rumfar zaɓe, ni ba na buƙatar a ce na yi maganar da zan yi amanta illashi. Na tabbata, na yi imani, ina da yaƙini, ana kaɗa kuge ai yadda kika san ba ku taɓa shirin mu tattauna wajen faɗakar da mutane ba kan haɗarin yin abun da ba za a zo a yi da na sani ba. Mutanen nan dai su ne 'yan Najeriya nan, su ne masu jefa ƙuri'an nan, su ne masu ba da kuɗin nan, su ne masu karɓar kuɗin nan, su ne. Ba abin da zai canja a yanzu.
To Allah ya kyauta. Mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio, masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna, kuma muna kallon yadda siyasa take neman kaiwa bantanta, misali tun bayan rasuwar marigayi a tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, Allah ya gamare da gafara.
Amin dan san annabi.
Kuma ka san a wasu lokuta da suka gabata an yi koke-koke a nan dai na cewar a cikin tsarin tafiyar da sha'anin al'umma, wani lokacin akan ga kafaɗar gwamnati kan karkata ga wani ɓangare ko ga wani sashi ko ga wani rukuni. To amma abin da yake ba da mamaki shine su mutanen da watakila hannu bai miƙa sosai gare su ba, ba su da baki, ba su da wakilci, ba su da dama da za su yi magana a ce a'a, ana tafiya watakila ba daidai ba, ko kuma an rage su a wani ɓangare, ya kamata a dawo a gyara. Me yasa ake bari sai ta ce tukunna sannan a zo ake kuka?
A to ai wannan wasu abubuwa ne da yadda abin yake, duk wanda kuka zaɓa a matsayin wakilinku a farkon tenuwa ɗinsa, tunda kowa san shekara 4 ake, akwai kunshin alƙawuran da ya muku wanda ya kamata tun matakin farko ku sanya idanu. Akwai talla ne?
Muna da talla. Kaɗan dire tukuna kaɗan.
To ai dama daga lokacin da aka ce an fara tafiya, tun kafin ta yi nisa ya kamata in kun ga lam'a ko kun ga wani abu a cikin tafiyar ku daga kara. To amma kuma matsalar da ake samu, su waɗanda ake zaɓa ɗin, daga lokacin da suka zo suka wato kusan duk abin da za su yi domin su hilaci mai jefa ƙuri'a, da zaran buƙatar su ta biya sai su yi adabo da ku, ba za ku gansu ba sai ranar da aka kada kugi, baka samu damar yin magana ba bare ka bi bahasi.
To ma sauraro, bari mu je mu dawo sai mu sake kallon wannan batu.